Kallo da sauraronmu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Turakar Hindu. Shiri ne da kan zaƙulo mata da suka yi fice a fannuka daban-daban na rayuwa, kama daga siyasa, kasuwanci, gwagwarmaya da masu taimakawa al'umma na yau da gobe. A yau jirgin shirin Turakar Hindu ya yi tattaki har garin Abuja. Ga mu a fadar uwa wacce kowace 'yar ƙasa take alfahari da ita, mai taimakon al'umma, jagorar al'umma, wacce muke mata fatan yawan rai, muke mata fatan addu'ar cewa abubuwanta da take na alheri su zama izina ga 'yan baya su koyi da ita, wacce ta zama allon kwaikwayo ga kowace 'yar arewa. Abin alfaharin kowace 'yar arewa ba kowa ba ce illa jagaban matan Zazzau, Hajiya Maryam Aliyu Abdullahi. Hajiya, salamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, alhamdulillah rabbil alamin, ni an haife ni a Kaduna State. Kuma Kaduna State ɗin nan a Zaria. Zaria kuma ma a lokacin, to local government zan ce ko ina zan ce, a Ikara. Ni a Ikara aka haife ni. A wannan zamani kakana yana alƙalin Ikara. Mahaifiyana ta zo daga Lagos, ta je irin wankan jangali ɗin nan da ake cewa. Saboda haka ta je Ikara wajen iyayenta ta haife ni. To, ta haife ni da kwana 9 Allah ya karɓi rayuwanta.
Allah akbar. Allah Ubangiji ya rahama mata. Allah ya ji kanta.
Amin. So na tashi wajen kakannina ne ta wajen uwa. Eh, kakannina ta wajen uwa, da namijin da macen. To amma matan kakana ita ta shayar da ni lokacin tana shayarwa. Kuma dai Allah ya raya ni.
Allahu akbar. Domin Allah yana nufin akwai abubuwan da zaki zo ki yi ma al'umma.
Insha Allah.
Shin ya rayuwar karatunki ta kasance lokacin kina makaranta, me zaki iya tunawa da su?
Eh to, ni dai ban yi wani ba, ni dai ba jahila ba kuma ni ba mai ilimi ba.
Mai ilimi ce, gaskiya,
Of course. Eh, tunda shike dai ni dai iyakaci na senior primary school.
Alhamdulillah. Hajiya, za mu so mu san kamar yanzu iyali sun kai nawa, kuma suna kusa ne ko suna wasu garuruwa suna ayyuka? Za mu so mu ɗan san wannan.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Iyalai dai akwai jikoki guda huɗu. Akwai kuma ɗan jika ɗaya. Akwai kuma 'ya'ya guda huɗu ne da ɗaya ya riga mu gidan gaskiya. Yanzu sauran guda uku. Da dai ma mace ɗaya ne tun dama Allah ya bani. Sauran ukun maza ne. Ɗaya ba shi, biyu suna nan. Ita ɗayan, amin, ta yi former abin nan, former commissioner na women affairs a garin ku.
A Kano.
A Kano. Eh, former ne fa. Ba present one ba.
Shin wace ce wannan, Hajiya?
Lokacin Kwankwaso.
Okay.
In kin sani za ki gane wace ce.
Na gane.
Barista ne.
Na gane.
Kin gane ta ko?
Na gane ta.
Sai na biyun kuma shi ne sarkin Hausa Lagos State.
Alhamdulillah.
Present one.
Alhamdulillah.
To, na ukun kuma shi ɗan business, ɗan kasuwa ne.
Alhamdulillah.
Shi last born ɗina kenan.
Alhamdulillah.
Ɗan kasuwa ne, yana siyan shi ne yana siyarwa.
Alhamdulillah.
Shi tun da ya gama makaranta kasuwanci dai kawai ya yi abin.
Gaskiya ne, gaskiya. Shin Hajiya, ya za ki gaya mana irin gudunmawar da shi mai gida yake bayarwa da tasirin da gudunmawar tashi ta baki? Dan na san ba dan da shi ba, da dai kin san ba za a kai ga inda aka kai ba.
To, alhamdulillah rabbil alamin. Ni ba abin da zan ce ma mai gidana sai in ce Allah ya mishi sakamako da gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Gudunmawa 100% yana bani. Kuma duk waɗannan abubuwan da nake da yardan shi da umarnin shi nake yi.
Inda ma abin yake albarka.
Yauwa, inda bai yarda ba haka ba zai kasance ba. Kuma ina jin za ku ga alama na haka ɗin da na gaya muku haka ɗin ne. Domin duk inda ake zaune tsakanin ma'aurata, Idan babu fahimtar juna, babu understanding, ba fahimtar juna, ba yanda za a yi abubuwan da suke faruwa game da ni su faru.
Fahimta.
To da na samu goyon bayan shi 100%. Kuma ina mishi fatan Allah ya saka mishi da alheri.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya mishi sakamako da gidan aljanna.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Na gode, na gode, na gode.
Amin. Mu ma mun gode.
Shi ne abin da zan ci.
Wannan kuma wani izina ne ga
Shi kuma shi ne, to shi ne wakilin ofis ɗin Zazzau.
Masha Allah. Masha Allah.
Saboda haka nan ma ɗin gidan kuka shigo, Alhaji Aliyu Abdullahi.
Duk dai gidan sarautar ne gabaki ɗaya, muna gaisuwa. Masha Allah, masha Allah. Muna gaisuwa.
Wakilin ofis ɗin Zazzau.
To maza, wannan wani ƙalubale ne gare ku.
Shi ne.
Kun dai ji yadda ake tattaunawa da fitattun matan arewacin Najeriya, wato prominent women. Ya kamata duk lokacin da matarka ta taso za ta yi wani abu na alkhairi, ka taimaka, ka ba ta ƙarfin gwiwa, ka ba ta dama.
In dai bai kauce ma shari'a ba.
In dai bai kauce ma shari'a musulunci ba.
In ko ta kawo wani abin da aka ga ya kauce ma shari'a, to ba daidai ba ne a ba ta goyon baya.
Bai ba ne. Gaskiya ne.
A gaya mata cewa wannan hanya da kika ɗauko ba ɓullalliyar hanya ba ne. Allah ya hana kaza, ya hana kaza, ya ce ai kaza, ya ce a bar kaza. To ita ma za ta fahimta kuma za ta yadda da maganar shi.
Gaskiya ne. To Hajiya, kamar waɗanne irin abubuwa ne za ki iya tuna da su kamar lokacin da kike makaranta, kamar irin ƙawaye da waɗanda aka ɗan yi irin ɗan wasannin yaran nan, har yanzu ana tare ko kuma wasu dai an yi nisa da juna?
To to alhamdulillah rabbil alamin. Eh to alhamdulillah ala kulli hali. Ni duk wanda Allah ya haɗa ni da shi tun muna yara har muka girma har muka tsufa. Tunda wanda ya shekara 70 da 'yan kai ai sunan shi tsoho. Ko tsoho ko tsohuwa. Saboda haka muna nan tare da wanda Allah ya raya mu ya kawo mu yau. Don gobe sai Allah. Sanin gobe sai Allah. Saboda haka muna nan tare da su. Ni bana fata ma ba ma wanda muka taso da su tun muna yara ba. Duk wanda Allah ya haɗa ni da shi bana fata Allah ya raba ni da shi sai dai mutuwa.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin.
A Hajiya, kin yi gogayya da mutane da dama a rayuwarki. Shin ya kike ganin tasirin ilimin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya? Shin har yanzu akwai wasu gurabe da kike ganin ba a cike ba, ko kuma akwai ci gaba a cikin karatun 'ya'ya mata a yankinmu na arewacin Najeriya?
Eh to alhamdulillahi rabbil alamina. Akwai ci gaba ƙwarai ba kamar da ba. Domin da lokacin muna yara roƙo ma ake yi a kawo yara su shiga makaranta. Iyayen su riƙa ɓoye su suna gudu, sai ƙalilan suke yadda da maganan boko ɗin nan. To amma yanzu ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, likafa ta yi gaba. Yanzu ma makarantar ma ake nema ma.
Makaranta ake nema. To masu kallo da sauraron mu, za mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci. In muka dawo alabashi shirin Turakar Hindu zai ɗora, mu ji daga bakin jagoranmu, 'yar gwagwarmaya mai taimakon al'umma, mu ji labarin ya a lokacin da ake shiga makarantar ma da ta ce makaranta ake nema. Bari mu je mu ɗan jiƙa maƙoshi, alabashi muna dawowa.
Nesa kusa muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirinmu mai taken Turakar Hindu. In yanzu kai katarin ko kika yi katarin kallon wannan shiri, muna tattaunawa ne da jagaban matan Zazzau, a uwa ta gari wacce kowace 'yar ƙasa za ta yi alfahari ta ce ta jibanci al'amarinta. Ba kowa ba ce illa Hajiya Maryam Aliyu Abdullahi. Assalamu alaikum, mun dawo Hajiya. Kina faɗan cewa a lokacin da a makaranta sai an yi ma da ƙyar an ɗauki yaran ma da ƙarfin tsiya kenan ma suke shiga karatun boko.
Ƙwarai da gaske. Domin kullum kai daɗa wayewa yake, ilimi na daɗa ƙaruwa. Saboda haka nan a lokacin kam kamar yadda na faɗa sai an yi da gaske, waɗansu ma ɓoye 'ya'yansu suke yi don kar a sa su a boko. Suna cewa boko bokoko.
Boko a wuta.
Da shauran a wuta. To saboda haka nan sai dai islamiyya. To mu ma ɗin dai mun yi islamiyya, mun yi ɗan boko.
Alhamdulillah. To Hajiya, gashi kin yi fice akan taimakawa al'umma.
To saboda haka
Ta yaya kika fara wannan aiki na alkhairi?
To alhamdulillah rabbil alamina. Ni wannan aiki na alheri Tun fa ana bani ina ƙarama kenan, ana bani, iyaye kenan da kakanni suna miƙa min, nima ina gutsura, nima ina miƙawa.
Dama ana cewa wai mai bayarwa tun daga ƙanƙanta ake gane me yi.
To shi yasa aka ce kamannin ƙuriciya kamannin tsufa.
Tsufa, gaskiya ne.
To ni tun da Allah ya halicce ni na tashi na ga cewa in an miƙa min bana ci ni kaɗai.
Alhamdulillah.
Sai na gutsure shi komin ɗan yaya ne.
Gaskiya ne.
Na bayar a ci.
Gaskiya ne. Menene abu mafi sha'awa da ya fi kike jin daɗi in kina yin shi? Menene abu mafi sha'awa da in kina yin shi kike jin daɗi?
To alhamdulillah rabbil alamin. Abin da nake jin daɗin yin shi shine alheri.
Gaskiya ne.
Domin Hausawa mun ce alheri gadon bacci.
Gaskiya ne.
Saboda haka kowa ya ci shi kaɗai, in ji mu Hausawa mukan ce ya mutu shi kaɗai.
Wai zai mutu shi kaɗai.
Tun dama ai mutum shi kaɗai ɗin zai mutu.
Gaskiya ne.
Ba tare da wani ba.
Hajiya, za ki ga yawancin masu irin waɗannan gidauniya masu taimakawa sukan samu tallafi daga ƙasashen waje. Shin ke ma kina ɗaya daga cikin waɗanda suke samun irin wannan alfanun daga ƙasashen ƙetare sukan taimaka miki?
To alhamdulillah rabbil alamin, babu mai taimaka mun. Bana, na farko dai bana samun wani tallafi daga kowane mahaluki a duniyan nan na Allah. The only tallafi da nake samu sai daga jinina. Jinina kuwa abin da na haifa. Ba abin da zan ce musu sai in ce Allah ya musu albarka.
Amin ya Allah.
Shine kawai ansa.
Amin ya Allah. Hajiya, kin samu karrama daga ƙasashe da dama.
Tunda waɗansu
Shin a ganin ki me ya ja miki wannan nasara?
Wallahi ni ba zan, ni dai kawai abin da kawai zan ce magana ɗaya ne. Al'amarin daga Allah ne. Abin da Allah ya ce a yi gwargwadon hali ana yi gwargwado. Waɗanda kuma da waɗanda aka yi musu da waɗanda ba a ma yi musu ba, amma 'yan uwansu ko abokanansu an yi musu sun kuma ci a ciki, suna nan suna addu'a suna mana fatan alheri.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Me ra'ayinki, ganin akwai wani bambanci ne a wakilcin mace da namiji a siyasance a Najeriya? Me kike gani? Akwai bambancin wakilci tsakanin wannan jinsin biyu, mace ko namiji?
Alhamdulillah rabbil alamin, ni dai ba 'yar siyasa ba ne. Ban kuma, ko da shike ni ba 'yar siyasa ba ne. Amma ni dai bambanci ai tun dama Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Mace da namiji fa ba ɗaya ba ne. Maza na saman mu muna ƙasansu. Saboda haka nan, a wannan zamani da muke ciki ya kasance kamar yadda nake cewa da ana neman 'ya'ya mata ana suna gudu ko ana gudu da su. Amma daga bayan nan yanzu ma ana ma neman ma ilimin na bokon da kuɗi ne. Da kuɗi ake nema, wani a samu.
Naka ma ba za ka samu.
Shine zan ce wani a samu, wani ma ba a samu ba. To don haka shi yasa mata ɗin yanzu suna taka rawa, ana kuma yi da su. Gaskiya ana yi da mata.
Sarautar jagaban matan Zazzau, shin me alaƙar ki da masarauta?
Eh to, alhamdulillah rabbil alamin, alaƙa na da masarauta tun farko ni jinin sarauta ne. In kina jin ana Sarkin Zazzau Muhammad Sani, to ni jinin shi ne. Ni ba ma kaka ba, irin ya haifi kakana. Ya, no, ba ya haifi kakana ba. Ya haifi kakan kakana zan ce.
Insha Allah.
Tunda Waziri Isuhu shi ne ɗa na farko a wajen Sarkin Zazzau Mamman Sani. To shi kuma Waziri Isuhu shi ya haifi kakana wanda ya haifi uwana. Alƙali Dikko, alƙalin Ikara, kamar yadda na ce miki a Ikara aka haife ni wajen kakana. To shi ne ɗa na farko wajen Waziri Isuhu. Waziri Isuhu kuma shi ne ɗa wajen Sarkin Zazzau Mamman Sani. Kin ga ta wajen mahaifiyana kenan. Ina da halaƙa da sarauta.
Ko ta ina dai.
Yauwa, ta wajen mahaifina kuma shi ne Sarkin Yaƙi Ismaila Mai Doki. Gidanmu na nan, kufin gidanmu na nan a ƙofan Galadima, ko da yake na gina. Alhamdulillah rabbil alamin. So ni alhamdulillah rabbil alamin, ni 'yar sarauta ne gabana da bayana. Kuma na zo na auri sarki, Sarkin Hausa Lagos State. Although yanzu dai ƙasa ya rufe mishi ido.
Ya ji ƙanshi da rahama.
Amin ya rabbi. Kuma ɗana gashi nan, shine wanda aka ɗauko hoton shi ɗazu. Shi kuma shine yake sarautar Lagos ɗin.
Masha Allah.
Sarkin Hausa Alhaji Aminu Idris Yaro.
Masha Allah.
To saboda haka nan in dai maganar sarauta ne, to alhamdulillahi. Wannan abin da kuma ni 'yar sarautar ne, quite alright, kuma na riƙe sarautar hannu biyu. Domin ko kai ɗan sarki ne, idan baka kula da masarauta ba, sai ma a manta da kai. To na riƙe sarautar.
To shin Hajiya, kike haɗa wannan taimakon al'umma ga kuma sarauta, abubuwan ga kuma iyali, ga mai gida, ga jama'a. Ya kike, wani irin ƙalubale kike samu ga jama'a, ga sarauta, ga taimakon al'umma?
Alhamdulillah ala kulli hali. Babu wani ƙalubala ni da nake samu. Ni alhamdulillah rabbil alamin, ina jin daɗin abin da Allah ya ce in yi. Dan al'amarin daga Allah ne. In Allah bai yadda in yi ba, ai ba zan yi ba. Ni wace ce ma ni tukuna? Akwai waɗanda tsakanina da su kamar sama da ƙasa. Bai ba su ikon yi ba, kuma bayan da za a yi su yi. Ni kuma ga ni nan, ni dai ba zan ce ni fakiriya ba ne. Ni kuma ba zan ce ni mai kuɗi ba ne.
Ba za ki ce ke fakiriya ba ce. Masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, mu ɗan jiƙa maƙoshi, alabashi in muka dawo shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Ga nesa kusa, muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallon mu, barkanmu daga dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. In yanzu kuke kallon wannan shiri, a shirin Turakar Hindu kenan, a inda muke tattaunawa da uwa, uwa ta gari wacce kowace 'yar arewa za ta yi alfahari a ce ta jibance ta, a ce ta ma haɗa jini da ita. Wato ba wata bace illa jagaban matan Zazzau, Hajiya Maryam Aliyu Abdullahi. Salamu alaikum Hajiya. Shin Hajiya, me kike gani mafi ƙalubale a jagorancin 'ya'ya mata a arewacin Najeriya?
To, alhamdulillah rabbil alamin. Ƙalubale dai mukan ji suna faɗa. Tunda ni dai ban aiki a ofis ba. Although na yi aiki a ofis, amma ofis ɗin musulunci, tunda na yi FCT Amira Form 1 for 4 years, shekara 4 da suka wuce. To saboda haka ba zan ce ban riƙe wani ofis ba, na riƙe. To amma kuma shauran ofisoshi na 'ya'yanmu da jikokinmu da suke zuwa suke aiki, oganninsu, to akwai waɗansu ƙalubale da suke haɗuwa da shi game da abin nan, shugabanninsu na ofis.
Haka ne. Kamar shugabanninsu maza ko mata?
Maza, maza. Da mazan da matan. Su mazan akwai fannin ƙalubalen da suke facing, suke fuskanta da su. Idan matan su suna ƙasa da shugabanninsu.
Haka ne.
To, idan kuma ke mace ne, kina ƙarƙashin 'yar uwanki mace, to irin abin nan da ake cewa kishi.
Haka ne.
To shi ma wani lokaci yakan shigo. Irin ko dai ta ga cewa
Wannan kamar ta fita, za ki ga Hajiya, kusan a arewacin Najeriya muna samun wannan matsalolin. Za ki ga kamar har yanzu ba muna da wani ƙyashi da kaman wasu sukan ce irin kaman mata ba sa son su taimaka wa mata. To wace shawara kike ganin za ki ba wa 'yan baya don ya zama izina a kansu su gyara wannan halayya da ake ta ƙyashi?
To, ni shawaran da zan ba 'yan uwana mata, tunda ni ma mace ne, ko da shike mu ɗin ne ya kamata mu ba da shawara. A haɗu, duk wacce Allah ya kawo ta, ke mace ne, ita mace ne, ya kawo ta aiki a ƙarƙashinki, ki ɗauke ta a matsayin 'ya ko jika. In ma baki isa ki aje jika irin ta ba, to ki dai ɗauke ta a matsayin 'ya
ko jika. A me kike iya tuna da kike alfahari da shi a rayuwarki? Me kike tuna wanda irin in kika tuna kina jin daɗi cewa wannan abin ya zama mun wani abin alfahari da zan yi alfahari da shi?
To, alhamdulillah rabbil alamina, abin da abubuwan da nake alfahari da su Allah ya yawa da su. Duk matsayin da Allah ya bani, duk matsayin da na tsinci kaina, babu wani wanda zan ce da na sani. Ina kuma alfahari, ina kuma mai godiya ga Allah subhanahu wataala, dukkan abin da Allah yake ma bawan shi a duniya ya yi min.
Alhamdulillah.
Ba tare da na roƙa ba, ba tare da na nema ba. Nakan dai waye gari ne kawai in tsinci kaina a waɗannan matsayi, da wanda kuka sani, da wanda ba ku sani ba, da wanda ni dai ban ce muku ni wance ba ne.
Gaskiya ne, mu da kanmu muka zo muka san ke wancan ce.
Yauwa, to amma akwai matsayi da yawa da yawa da Allah ya bani. Kin ga ni ba na gaya miki iyakacin senior primary school kawai na yi.
Alhamdulillah.
Amma Allah ya bani matsayi a doctor.
Masha Allah.
Doctorin degree, ga hotuna na nan.
Gaskiya duk gasu.
Sannan Allah ya bani matsayi har na kai professor. Kuma ba a ofis ba, na jama'a.
Gaskiya.
Da doctor da professor duka na harka da al'umman Annabi ne.
Ai kin cancanci wannan, ya zama izina ga 'yan baya, ku yi koyi da jagaban matan Zazzau, domin mu ma wannan abin alfaharinmu ne a ce muna koyi da irin waɗannan bayin Allah da Allah ya azurta mu da su a arewacin Najeriya. Me wannan abin da ya taɓa ɗan sosa miki zuciya, ko ga ɓangaren ki, ko da kika taɓa gani a gurin wasu na kusan makusantanki ko nesa da ke, me kika gani wanda in kika tuna shi kina jin ba kya jin daɗin faruwar al'amarin?
To, alhamdulillah rabbil alamin, watan akwai wani abu da ya bullo a wannan zamani. Ko da yake tun zamanin ma muna yara muna jin labari.
Haka ne.
To sai kuma gashi Allah ya ba mu tsawon rai, alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara nisan kwana.
Abin yana Allahumma amin. Abin yana daɗa lalacewa ne. Menene wannan? Za ki ga tsoho ɗan shekara 70 ko 70 da wani abu ko 80 ma ya haike ma yarinya 'yar shekara 3 ma, 5 ma a wannan zamani, wanda duk kun sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan maganar da nake faɗa ba wani sabon abu ba ne.
Mun sani. Gaskiya.
Wannan abin idan na tuna shi yana ɓata min rai. To ina roƙon masu yi su ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Su in aka yi ma nasu fa, ai su ma suna da 'ya'ya ko suna da jikoki, in aka yi ma nasu fa.
Gaskiya.
Saboda haka su ji tsoron Allah su daina wannan aikin da suke yi, tunda aiki ne ba mai kyau ba.
Ba mai kyau.
Aikin kaba'ira ne, duk inda aikin kaba'iranci ya kai, wannan abin ya kai ya ma wuce. Ni shine in na tuna shi bana jin daɗi, kuma ina musu addu'a.
Gaskiya. Allah ya shirye su.
Allah ya kare mu gabaki ɗayanmu, domin ba wanda ya wuce, ba wanda ya isa dai ya ce menene zai same shi.
Amin.
To ina roƙon Allah ya kare mu gabaki ɗaya.
Gaskiya. Hajiya, Kaduna, Kano, Zamfara, Sokoto, Abuja. Shin wane gari kika fi jin daɗin zama a cikinsa?
Inda nake nan ɗin nan, Abuja nan.
Abuja ne. 'Yan Kano fa suna jinki da 'yan Zaria, Hajiya.
A'a, Kano, a'a, Zaria wannan, ai wannan Zaria dole mahaifanka, ai dole mahaifanka ne.
Gaskiya ne.
Ba kuma za ka ƙi shi ba.
Gaskiya ne.
Zaria a ko da wane lokaci muna Zaria. In wani sha'ani ya tashi muna Zaria. Nan aka haife mu muka girma, amma tun da aka yi mun aure ban sake zama haka nan a Zaria ba, sai dai in je visit.
Gaskiya. Shin wane kalan abinci kika fi sha'awar ci?
To abinci dai ina son tuwo sosai kuwa.
Tuwon masara ko dawa ko gero ko shinkafa?
Tuwon komi ma ina son shi.
Ko sakwara ma?
Komi ma in dai abinci ne ina son shi. Sai dai wanda aka ce tun da al'amuran rayuwa da shauransu a ce ko likita ya ce kar ka ci wannan, kar ka ci wancan.
Gaskiya ne.
Amma za ka cin sai dai ka ci kaɗan saboda ka samu rayuwa mai inganci.
Gaskiya ne. Gaskiya. Shin Hajiya, wace ce allon kwaikwayonki wacce kike gani take burge ki ko kike son ki fita ma a abubuwan da kike yi? Wace ce allon kwaikwayonki?
Ni ba zan ce akwai mace ɗaya, amma ba zan ce ina son in fita ba.
Gaskiya.
Domin ya take wajena, kuma aminiya take wajena, kuma mace ne mai ƙaunana fi sabilillahi, ita ce Hajiya Mariya Sunusi Ɗantata.
Alhamdulillah. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. To Hajiya, za mu ɗauke ki mu koma Kano da ke.
Allah ya ƙara mata daraja da ni'ima.
Amin ya Allah.
Sai na biyunsu a Maryam Sani Abacha.
Alhamdulillah.
Ita kuma mace ne mai nagarta.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ta riƙe mulki a Najeriya, mijinta ya riƙe Najeriya.
Gaskiya.
Ita kuma da ofis ɗinta da komi.
Sosai kuwa. Gaskiya.
Saboda haka ta tallafa ma mata ba na wasa ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ita ma ina mai alfahari da ita.
Gaskiya.
Da Hajiya Turai 'yar Aduwa, ita ma mutumin kirki ne.
Haka ne.
Ta tallafa ma mata a zamaninta, ba wanda bai, ba sai kina da appointment ba za ki shiga gidan, za ki je bila.
Gaskiya. 'Yar addu'a.
Ba sai kina da appointment ba. A kullum muna zuwa da Ramadan, a kullum muna zuwa muna karatu.
Masha Allah.
A kullum.
Har sai an ba da hutu. Sai Amina Namadi Sambo.
To.
Yarinya ne mai nagarta.
Gaskiya ne.
Na gasken gaske. Ta taimaka ma musulunci ba na wasa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A zamaninta ta taimaka wa musulunci wanda ko yanzu ma ba bari ta yi ba.
Gaskiya bata bari ba kam gaskiya.
Shine.
To Allah ya saka da alheri. To wace shawara zaki bayar akan wannan irin maganganu na da kika fara ba mu shawara akan wannan ɓata rayuwa da ake ta ƙananan yara da kuma mata gabaki ɗaya Generally da matasanmu da suke tasowa, don muna son ku zama allon kwaikwayonsu, ya zama izina abubuwan da kuka yi na alheri su ma su bi sawun irin wannan aiki naku na alheri.
Amin. Generally. Ni dai shawaran da zan bayar, tun ma ba 'ya'yanmu ba da suke karatu, da wanda suke karatun, wanda dai suke karatu iyayensu su tura su su je makaranta ko secondary ko university, tun ma ba 'yan university ba, irin shigan da suke yi yanzu ba za ki bambance 'yar musulmi da 'yar ba musulmi ba.
Da ba musulmi ba.
Ba za ki bambance ba. Da ana cewa idan an gansu sun yi shiga a ce da Allah jita kaza kaza kaza. To yanzu kar ma ki fara. Yarinya in ba ta buɗe baki ta yi miki Hausa ba, ba za ki ce Bahaushiya ba ne kuma ba za ki ce musulma ba ne.
Wai akwai ma wata Hausa da ake yanzu wai Hausa slang. Sai a dinga cewa namiji wai kine ko mene dai, akwai yadda dai ake yin ta Hajiya.
To,
Yanzu haka ake wata Hausa wai ita Hausa slang.
to, Allah ya kawo mu ahirar zamani, sai addu'a.
To Allah ya.
Ba mu da abin da za mu ce game da wannan zamani da muke ciki sai dai addu'a, Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Amin ya Allah.
Kuma su 'ya'yanmu Allah ya ganar da su.
Amin.
Iyaye fa a cikin gida suna iyakacin ƙoƙarinsu na tarbiyya.
Gaskiya.
Amma idan suka fito fa sai fa abin da hali ya yi.
Allah ya shirya.
Saboda haka sai addu'a kawai. Shine ni zan ce musu su ji tsoron Allah. Kamar suna ganin shi ba ma ganin shi, amma shi yana ganin mu. Saboda haka nan su ji tsoron Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin duk wani jin daɗin da za ka yi a duniya, to ka tuna cewa gobe fa shine permanent, shine na gaskiya.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Komin jin daɗin duniya lahira ya fi shi.
Gaskiya ne.
Allah ya ba mu sa'a, ba mu cika da kyau da imani.
Amin ya Allah. Hajiya mun gode sosai. A masu kallo da sauraron mu, a nan shirin Turakar Hindu zai dasa aya. A muna yi wa babbar baƙuwar mu godiya, wato jagaban matan Zazzau Hajiya Maryam Aliyu Abdullahi, wacce da goyon bayanta wannan shirin ya samu kammaluwa. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya samu ya kawo inda yake, ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa ma'assalam, sai wani satin za mu ɗora kuma mu ga ina jirgin shirin Turakar Hindu zai dosa kuma wane babban kifin zai sake kamo mana. Salamu alaikum.
Ka nufe